Laifin Waye? Littafi na 56. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda gidan ba laifi babba ne amma a boys quarters za su zauna. Ciki da falo ne kuma ba sa da girma ko kaɗan, akwai kicin dai da toilet a ciki. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. San ba haka yaso ba, burin shi haɗaɗɗen gida mai girma ne. Kuɗin gidan ya biya ₦90,000, ya dawo gida da ₦10,000 yana jin baƙin ciki a zuciyan shi. A take Aisha ta kira shi zancen ƙunshi, kamar ma ya kama kansa ya kama kuka. To a haka nan dai kawai ya fashe da kuka. Saura 10,000 ne ya tura mata, ya zuba uban tagumi yana zaune yana jira. Gaba ɗaya gidan ya yi sai ka ce ma ba gidan biki ba, ‘'yan uwa na kusa da na nesa duk sun bi sun hallara ana ta hada-hadan biki, banda ma masu bikin da uwar biki. Ana gobe ɗaurin aure suka je don yi wa amare jere, babu laifi kaya ya zauna ya yi kyau a ɗakunan da ke mazajen ma ba masu ƙarfi ba ne. A cikin kayan abinci da ya Abba ya kawo aka cire musu abincin gara a ciki. Humaira kuwa Dina ce da gayyanta suka je jere a ƙereren gida da Dinan ta kama wa Idris haya bayan sun gana sun yi wa shawara. Idris student ne yana last year ɗin shi a university, yana zama a shagon kawun shi inda yake sayar da atamfofi. Don haka Madina ta taimaka mishi sosai, hatta ma kuɗin akwati ta bashi, gashi ma Allah ya sa jinin su ma ya haɗu sosai. Yaron yana da natsuwa da kirki. Gidan Humaira ma sha Allah abun sha'awa, ɗakuna guda biyu da babban falo da dining area duk an cika mata su da kaya na alfarma gwanin ban sha'awa. Washe gari aka ɗaura aure, ‘yan biyu suna ɗaki in banda kuka babu abun da suke, ko ɗan gyaran jiki gyaran kai ma ba su yi ba. Lallai ma da ƙyar ma suka samu aka yi musu lalle. An kawo kayan aurensu nan ma kan san da ma suka sha kuka don san ma ba haka suka so gani ba. Ganin nan Humaira ya kuma ɗaga musu hankali don sun san Dina ce ma ta yi mishi, san ma bashi da wannan ƙarfin ma har mazajen su ma sun fi shi rufin asiri. Da yamma aka kwashi amare sai gidajensu. Husaina na ganin ƙaramin gidanta mai ciki da falo ta saka wani sabon kuka har da ma tirjewa ba za ta shiga ba, don ma ba haka ma suka yi da mijin nata ba. A ɓangaren Hassana kan ma kasa kukan ma ta yi don ma gidan ma da aka kai ta ma family house ne, har ma da surukarta a ciki da matan yayun shi, yadda ma wai ta ji tare za su tafi za su ke haɗa girkin gida ga baki ɗaya. Ya Fati ce ma ta kuma ɗaga musu hankali tana ba su labarin haɗuwan da gidan Humaira ɗin ya har da ma nuna musu a waya. Dare na yi kowa ya watse aka bar amare da halinsu. A ɓangaren Jamil kuwa ya tare a gidan shi babu laifi. Aisha iyayen Aisha sun yi ƙoƙari sosai, sai ma ɗakin yayi cip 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 ma da ke kuma ma babu wani ƙarfi ne da su, shi yasa ma sai suka yi abin da ya kamata. Daga nan na ce musu ma asuba ta gari na ƙyale su don ma cin amarcin su. Masu cin kuka kuma to bismillah su yi kuka, ni kan na yi gaba. Washe gari Suleiman ya kafa ya tsare akan fa sai fata koma ɗakinta. Shi fa ba zai taɓa barin matarsa ba ta koma ɗakinta ba. Duk inda Radina ta saka kafa Suleiman zai mayar da nashi wajen. Ya samu Abbi ya je har kasuwa wajen ya Abba akan zancen ya kamata ta koma ɗakinta. Ba don taso ba ta ce a bata sati 2 za ta yi shirye-shirye ta koma ba damuwa. Ummi ta dawo shiru-shiru ta sauko sosai tun auren yaranta. Ta samu Abba da zancen ya bata ko nawa ne ma tana son ma fara sana'a kowane iri ne. Yace zai bata ₦50,000, ba ƙaramin murna ta yi ba. Ta fara tunanin sana'ar da ya dace ta fara da shi. Amma hankalinta ya fi tafiya ne akan ta dinga saran atamfofi da zannuwan gado tana turawa kanwarta da mahaifiyarta a Maiduguri domin su saida. Ya Fati ta ce za ta zo gidan don yin wuni, gaba ɗaya ma ta canza da ganin ta ma ka san ma tana cikin damuwa. Da halama ko abincin kirki ba ta samu. Ga yaranta da suke gida ba makaranta, ta kayan jikinsu ma ba kyan gani, kana gani ka san cewa a yanzu rayuwa ya sauya musu. Dina tana ganin ta ji babu daɗi a rai don ma ta tsani ganin ɗan uwanta cikin matsala. Take ta tuna abin da Fatin ta yi mata ranan, ranta ya ɓaci matuƙa, da sauri ta kawar da kai daga kallon tausayin da take yi mata a yanzu. Barka dai, ta faɗa a hankali kafin nan ta ƙaraso kan kujera ta zauna tana ƙoƙarin yakice wa zuciyarta kunci da take ciki. Hira suka fara sama-sama da Ummi duk a tunaninta na son zama mai yafiya kamar ma inda kullum Suleiman ɗin da Zaitun ke mata wa'azi akan ta kasance mai yafiya. Ya Fati ta ce Dina yaushe ma za ki koma ɗakin ki? Nan da kwana 4 insha Allah, ta bata amsa cikin dauriya da son danne abun da yake cin ranta. Ta rasa irin zuciyanta, duk ƙoƙarin da take yi na mantawa da abun da suka mata ta kasa. Sai dai ta yi wa kanta alƙawarin mantawa don ta riga da ta juma da yafewa, mantawa ne kawai ta kasa yi.
Ya Fati ta ce, "Allah ya nuna mana, insha Allahu za mu zo mu raka ki dukkaninmu." Dina ta taɓe baki tare da girgiza kai ta ce, "To fa, yau kuma gidana za ki je, gidan maƙiyarku za ku je? Lallai to Allah dai nuna mana, ki ce ina da manyan baƙi." Ya Fati ta ce, "Dina, mu fa ƴan uwanki ne, ya za ki ce ni maƙinki?" Ta ƙarashe magana fuskanta a maraice kamar ma za ta fashe da kuka. Dina ta kawar da kanta zuwa kallon TV. Ummi ta ce, "Radina, don Allah abun nan ya isa haka, ba na jin daɗin irin zaman nan da kuke yi da ƴan uwanku a gidan nan. In har ma kina son ki faranta min, ki daure ki yafe wa ƴan uwanki, ki yafe min don duk abun nan da suka yi ni ce mai laifi. In kuma kin kasa haƙuri ki yafe musu, ki sani ni ma ba za ki taɓa faranta min ba. Ban da burin da ya wuce in ga kanku a haɗe. Ban ce ki ba su sisin ki ba, su ma ba wannan suke buƙata ba a yanzu. Abin da yafi wanda suka fi buƙata a yanzu shine ki riƙe su da hannu bibbiyu kamar ma yadda suke so. Kamar yadda kike son su a da, ko ma fiye ma da haka. Kaf ɗinsu tsoronki suke ji yanzu, da sun ganki suke shiga tashin hankali, har ma ya Fatir ɗin." Dina ta sauke ajiyar zuciya tana tunanin abin da ya kamata ta yi kenan, amma ta yaya? Duk yadda ta tursasa zuciyarta ta kasa. Sai dai hakan ya zame mata dole ko don ma ta faranta wa mahaifiyarta rai a halin da suke ciki. "Ummi, yanzu me na yi musu? Muna gaisawa, muna hira, kuma na juma da ce muku na yafe musu, me kuma ya kawo wannan magana fi sabilillahi?" Dina ta faɗa idanuwanta akan Ummi. Ummi ta miƙe a hankali ta ƙaraso hannuwan kujera da Dinan ke zaune, ta kamo hannuwan damanta ta haɗa da nata ta ce, "'Yata, na roƙe ki, na roƙe ki da Allah ki yafe wa 'yan uwanki, ba don son mu ba, ba don kuma mun isa ba, don girman Allah. Ki sake da su, ki daure, duk da na san ma babu sauƙi, ki cire duk wani tunanin abin da ma muka miki a baya. Su kenan gare ki. Ba kya da wasu 'yan uwa makusanta sai su. Sun yi miki kuskure, sun gane kurensu, a yanzu burinsu shine ki yafe musu kuma ki janyo su a jiki kamar ma inda kuke a can baya. Please Dina, Ummi." Ummi tana magana muryarta na rawa kamar za ta fashe ma 'yar tata da kuka. Hakan ba ƙaramin ɗagawa Dina hankali yayi ba, ta ayyana a ranta ya zama dole ta yi haƙuri, ta daure ta yafe musu duk abin da suka mata, duk da hakan ba shi da sauƙi, amma ya ta iya, ko dan ma darajar mahaifiyarta ai za ta daure. "Babu komai Ummi, insha Allah komai ya wuce. Komai ya riga da ya wuce, Allah ya shige mana gaba. Nagode, nagode Ummi," ta dinga maimaitawa. Ya Fati kuma ta bata haƙuri. "Ga 'yar uwanki na ta yi gobara a gidanta, babu abin da suka tsira da shi, komai ya riga da ya ƙone kurmus." "Subhanallahi," Dina ta faɗa tana mai fuskantar antifati. "Allah ya kiyaye na gaba, ya mayar da alkhairi. Yanzu a ina kuke zama?" Duk maganar da take cikin dauriya ne ko don mata faranta wa Ummi rai, sannan ta fara ɗaukan matakin mantawa ma da duk abin da suka mata. After all, har yanzu tana sama da su. Hakan ko ba ƙaramin daɗi yayi wa Ummi ba, ganin daga mata magana har ma ta canza a lokaci guda. Ya Fati ta fuskan tausayi ta ce, "Mun koma family house ɗinsu da zama kafin nan Allah ya hore, ko da ciki biyu ne ya kama mana haya. In ya so daga nan sai mu ci gaba da rayuwarmu." Sun ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan kafin nan Fatin ta yi musu sallama. Ummi ta shiga store ta ɗiba mata food stuff. Dina na kallon su bata tanka ba, kuma ko na mota ma bata ba su ba. Amare suna zaune a gidansu lafiya lau, babu wani damuwa. Yan biyu sun rungumi kaddara, sun sauke burin nan da suka yi na kayan ɗaki, don maganin family ɗin mijin ma ba wasu masu wadata ba ne kuma ba sa da matsala. A haka dai su ne masu ma ƙarfi ɗin a cikin ahalin. Hassana ce ke ɗan fuskantar matsala don girkin ma da aka haɗa musu duk gidan ma da matan yayun mata da matan yayun mijinta, wato mata 'yan uwanta waɗanda suke aure a gidan. Duk ranar girkinta za ta yi ta ɗaya ta zuba wa kowa har ma da 'ya'yansu. Daga baya ma ta rungumi kaddara, ta mayar da hakan ba komai ba ne, tunda tana ganin da ta koma makaranta abun zai zo mata da sauƙi da ta koma. Sannan with time tana gama makaranta za ta samu aiki, bata da case da mutanen gida. Humaira tana zaune lafiya lau da mijinta, yana nuna mata ƙauna kamar ma ya lashe ta. A dalilin ta ya fita daga matsalar rashin wadata don Dina ta bashi jari mai kauri bayan gida da ta kama musu. A ɗaya ɓangaren Jamil da amarya Aisha suna zaman lafiya, duk da ba haka Aisha ta tsammani ba. A tunaninta babban gida zai ajiye ta kuma ma za ta wadatu da duk wani abun da take so a matsayin shi na ƙanin Radina zazzafa. Sai dai ya ta iya, tunda tana son ma mijin shi, haka ma ta yi haƙuri ma ta zauna tare ma da ƙoƙarin kyautata mishi. Wato tana son mijinta fa, shine na ce mijin shi.
Yau Radina za ta koma gidan mijinta bayan Abbi ya kira ya Abba ya tabbatar da cewa gaske Suleiman ya mayar da ita tun satin ma da aka tilasta mishi ya sake ta. Tun da safe Hassana da Husaina kamar ma sun haɗa baki a tare suka iso gida. Sai dai duk sammakonsu Zaitun ƙawar amana ta riga su, ta saka Dina a gaba don tabbatar da cewa ta shanye duk kayan gyara da ta kawo mata, sannan ta kuma saka ta a gaba ta mata lectures akan zaman aure. Farko Dina ta ma manta ta manna mata hauka, sai dariya take mata. Daga baya kuma ta ga magana fa yana kan hanya, don ma haka ta mayar da hankalinta sosai tana fahimtar abin da ake ce mata. Yan biyu suka shigo ɗakin ɗauke da sallama, suna zaune a babban falo suna tattaunawa. Har ƙasa suka durƙusa, "Ina kwana ya Dina?" Suka haɗa baki wajen gaida ta. "Lafiya lau amare," Dina ta amsa musu da ɗan sakin fuska kaɗan wanda ma suka mamanta wai las ta amsa musu a haka. Ba ƙaramin daɗi suka ji ba. "Ya Zaitun, barka da safiya, ya yaran?" Suka gaida Zaitun cikin matuƙar girmamawa, ta amsa fuskanta a sake. Sun ɗan zauna a wajen aka taɓa hira, Dina na tambayan su makaranta da mazajen su. Zuwa can da ya Fatin ta shigo ita ma da sallama sanye da atamfa mai mugun arha amma sabo. Nan suka jima suna hira, can suka fita babban falo gaba ɗayansu suka tarar da Ummi tana kallon Arewa 24. "Ƙarfe nawa za ku tafi ne?" Ummin ta tambayi Zaitun cikin kulawa. "Ummi, ai amarya muke so ya zo da motan ɗaukan amarya yanzu dai." "Ummi, ai amarya muke so sai ya zo da motan ɗaukan amarya yanzu dai. Zan kira shi in gaya mishi bayan azahar ya turo muna dan aji don jan aji ne kaɗai," Zaitun ta faɗa da fara'a sosai a fuskanta. Ummi ta turo baki ta ce, "Ka ji fa tsofai tsofai da ku ne wai ku amare, ku tsaya ma yaudaran kanku, wallahi ku kan kun tsufa." "Wallahi Ummi ba mu tsufa ba," cewar Zaitun ɗin. "Guda nawa ma muke duka dukan mu? Mun yi wasu 'yan matan ma." Sosai ma suka sake suna ta hira a falo, tun ma 'yan biyu ma ba su sake ba har ma har a ƙarshe ma suka sake. Ya Fati kuma sai kame kame take, tana kame jikinta kamar ma wata baƙuwa, sai tana mayar da hakan kamar ma yaya. Ganin haka yasa Dina ke yawan jan ta ma da hira don ganin ta ta sake. Gaba ɗaya ma ta zama daban a cikin su domin yanayin rayuwa gabaki ɗaya yanzu wani abubuwa da yawa yana damunta. A nan falon suka karya gaba ɗayansu kafin nan Dina ta ce su shiga ɗakinta don mata ta fara kintsawa. Suka miƙe kenan Jamil da amaryan shi Aisha suka shigo ɗauke da sallama. Jamil ya yi matuƙar mamakin yanayin yadda Dina ta amsa musu sallama cikin sakin fuska kamar ba ita ba. Daɗi ne ya kama shi, take fara rawan kai yana ƙoƙarin shishshige mata yana janta da hira. Da ta yunƙura za ta yi wani abu zai yi sauri ya yi mata. Gaba ɗaya ya dawo kamar zai mata sujjada, haka ya zauna a cikin mata ana ta hira da shi. Ko da suka koma ɗakin nata ma har da shi da Ummi suka shiga. Cikin ƙoƙarin dannewa ta kalle shi, ta kalli ƙanin nata mafi soyuwa a cikin zuciyanta da take ganin bakin shi a yanzu ita ce. Take ganin bakin shi a yanzu ita ce. Ta ce, "Aikin me ma kake yi a yanzu Jamilu?" Ya so kai ya ce, "Dan buga-buga muke yi, nakan taɓa aikin gini, in kuma na samu fenti ma da su saka tiles zuwa pop muna ɗan taɓawa, ina bin su muna yi." Take ta ji babu daɗi a ranta amma bata nuna ba, sai ma ta ce, "Masha Allah, ai hostel akwai daɗi, Allah ya sanya alkhairi. Ina zancen makaranta kuma?" "Law school ne ya rage mun tun last year, ya kamata in je, ban samu sarari ba, shine ma na haƙura ma sai wannan shekaran insha Allah." Ba tare da ya dakata ba ya ci gaba da zuba. "Yanzu haka ma ina ƙoƙarin tara kuɗin ne ma na aje kusan rabi, kafin na a fara biya zan gama haɗawa insha Allah." "Good," Dina ta faɗa tana girgiza kai. "Allah ya tabbatar, Allah ya shige mana gaba." "Amin amin," duka suka faɗa tare suna ci gaba da haɗa kayan da za su tafi da su. Duk da kayan sakawa ne kawai, su ma ba duka ba. Akwati guda ta fitar ta ce wa ya Fati, "Ga wannan, ki zaɓi wanda ma za ki amfani da shi, sauran ki ba ma masu buƙata." Fati ta buɗe ido cikin murna da mamaki za ta yi godiya kenan Humaira ta shigo cikin ɗakin. Dina ta mata hararen wasa ta ce, "Auta ko ku kula ko kula ki ma ba zan yi ba, wato ke ce ƙarshen zuwa ko? Yi haƙuri my aunty, ba na jin daɗi sosai shi yasa." Ayya, cewar Dina, "Allah ya baki lafiya. Ko mun samu baby ne?" Ta ƙarasa cikin sigar wasa. Hannu biyu Humaira ta saka ta rufe fuska, gaba ɗaya ɗakin suka fashe da dariya. A wurin ranar Ummi ji take kamar ma tana aljanna, duk wani damuwanta ya riga da ya ganin yadda yaran nata a haɗe ya fiye mata komai a rayuwa. Yanzu ga sunan suna haɗe suna zaune a gidanta. Bayan sallar la'asar Suleiman ya zo ɗaukan amaryar shi, sai tsiwa suke mishi don rawan kan da yake ta zubawa. Kayan da ya saka kamar ma wanda ma aka fito ɗaure aure. Aka fito ɗaurin aure.
Mota uku ya kawo, guda ɗaya sabuwa dal na amarya ne, shi zai tuƙa ma da kanshi zai tuƙa amaryarsa. A baya 'ya'yansa su ne suka yi gwanin ban sha'awa, sun yi wani ado mai kyau. Ɗaya motan kuma 'yan biyu da Zaitun ne a baya, sai ya Abba a gaba. Ɗayan Ummi da ya Fati tare da Humaira ne. Radina ta wurga wa Jamil makullin mota ta ce carab kuwa ya cafke, ta ce ku taho a wancan Lexus ɗin, tana nuna mishi da hannu. Ta yi kyau sosai cikin bugaggiyar shaddar ta gizina blue da ya sha pink aiki. Ta yi ɗaurin ɗankwali ya zauna mata ɗas kamar ma ba kamar hula. Ta sha dilka, jikin nan nata sai sulɓi kamar matar waɗa. Ga jan lallenta da ya fito shargwanin ban sha'awa. Jamil murna kamar zai taka rawa. Ya san wahalan shi ya riga da ya kusa zuwa ƙarshe tunda dai yayar tashi ta fara hucewa. A kumbai suka isa bakin gate, da sauri mai gadi ya buɗe gate ɗin, fuskan shi ɗauke da murmushi. Cikin jin daɗi ya buɗe mata mota, ya kasa rufe bakin shi don ma ba ƙaramin son uwar ɗakin nasu yake yi ba. Suka gaisa sosai. Suna shiga side ɗin Dina suka tsaya kallo don canzawa da gidan yayi kamar ma sabon gini aka yi. Suleiman ya riƙe hannuwanta yana nuna mata duk wani lungu da saƙon gidan. Ina ne bai ma miki ba, in ƙara a canza. Yanzu in kira a canza. Ya tambaye ta ma kamar ma zai rusuna mata. Zaitun ta fashe da dariya tana tafa hannuwa. Baban Amir, wannan rawan kai anya kuwa ba fa amarya ba ce. Ya mata raran wasa ya ce a wajenki ne ba amarya ba, ni kam amarya dal a leda nake gani. Suka zaga cikin gida, komai da komai ya yi mata to her taste, tunda dai wannan karon ita ce ma ta yi sayayyanta da kanta. Suka nemi waje a ƙatoton falo suka zauna, hira suke cikin raha sosai. Duk wanda ma ka kalli fuskan shi ka san ma ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba, musamman ma Jamil da yake jin wani natsuwa da kwanciyar hankali. Son yayar tashi ya juya yana nukurkusar shi, ba ma kamar ma in ya kwanta bacci sai ya ta tuna halacci da ta yi mishi, irin son ma da ta nuna mishi. A rana haka zai kwana babu natsuwa, yayi kukan shi ya yi kukan shari'a ishe shi, ya miƙe ya ɗauro alwala, haka ma zai yi nafila yana roƙon Ubangiji ya sanya zuciyarta. Tun ranar da ya ji a dalilin shi ta faɗa duk wani harkar da ta yi a baya yake jin haushi da tsanar kanshi. Yana ganin ba wani butulci a duniya sama da shi, ba wani butulu sai shi. Shi yasa yau da safe ya je ya nemi ta yafe mishi, ya fi kowa ma farin ciki da ya ji ta yafe mishi. Har fakan idanuwan mutane yake share hawayen farin ciki. Sallama suka jiyo daga bakin ƙofa, gaba ɗayansu suka juyo tare da amsawa. Amaryar Abba ce sanye cikin wani rantsatsen les da ya ji kuɗi. Fuskanta ɗauke da fara sosai, duk da ba su san ta ba hakan bai hana su ma sake mata fuska ba, don ko da ganin irin farin cikin da take ciki da fara'an da ke fuskanta. Darar wajen Dina ta nufa ta sunkuyo tare da ɗagota ba tare da ta ja ba. Dina ta miƙe tsaye, kyakkyawar runguma ta yi mata haɗe da buga mata baya, irin bubbuga baya na welcome ɗin nan. Haka ta ce mata, "Welcome back, my in-law. Tunda na ji kina hanya na zaƙu in so na yi farin cikin dawowanki ba kaɗan ba. You are highly welcome, my in-law, my friend. Don ƙawancenmu za mu yi, babu wani surkuntaka." Dina da farin ciki ya kama ta, bakin ta ya rufuwa, at least yanzu za ta yi zama ‘yanci a gidan mijinta, ga ‘yan uwanta sun dawo gare ta, ko su kaɗai ma ta san lokaci zuwa lokaci ma za ta dinga ganin su, ga kuma wacce ko ba a gaya mata ba ta gane amaryar Abba ce. Masha Allah, masha Allah, cewar Dina tana kamo hannuwanta suka zauna a lokaci ɗaya. Na yi murna, na yi farin ciki da na tarar da ke a gidan nan da kuma matsayin da kika bani. Dina ta ce tana kallon surukar tata da ba za ta wuce sa'arta ba, ko ma in ta girme ta to za ta girme ta da kaɗan ne. Duk suka gaida ta tare da ta ɗan taɓa hira irin na barkwanci da irin manya, kun san cewa manya sun gamu. Suleiman ya ce, "My aunty, ya aka yi kika gane ita ce surukar taki?" Ta yi murmushi ta ce, "Saboda ita ɗin ta daban ce, ko a cikin mata 100 ta fito ta fita daban, kuma ma zan gane ta daga jin labarin haɗuwanta." Daɗi ya kama Suleiman ya ce, "Ai ita ɗin ta daban ce, my aunty, sai ma kin zauna da ita ma za ki gane kyakkyawan halayyanta." Take fara yabonta babu kama kafan yaro. Su Zaitun sai tsiwa suke mishi suna ta jin daɗi. Nan aka fara shigowa da flask ɗin abinci a tsayin aka fara tarawa a tsakiyar falo ana jere su. ‘Yan biyu ne ma suka bubbuɗe, shinkafa ce fara mai kyau da naman kaza a wani babban flask. Sai ɗayan kuma tuwon shinkafa ne da miyar egushi, ya ji busasshen kifi da naman rago an haɗa.
Flask na ƙarshe kuma pepper soup ɗin kan saniya ne a ciki, sai tururi yake, kana ganin sa kasan cewa wannan abun ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Ga wani tire da aka saka haɗaɗɗiyar salad da ya ji cream da dafaffiyar ƙwai. Nan kowa ya zaɓi abin da za a saka mishi, suka fara ci cikin jin daɗi. Yaran suna cikin farin ciki sosai su ma da ke yanzu baban nasu ya janyo su a jiki, ba ƙaramin sabo ma suka yi ba. Fara'a suka yi sosai. Ga matar kakan nasu da take ta bin su ma da wani wasa namiji da ƙawaye. Ga ɗakin su da aka ƙawata shi da kyau gwanin ban sha'awa, abubuwan wasa daga waje aka yi odan su, ga sunan birjik an tare su a gidan. Suna tsaka da cin abinci Hajiya ta shigo ɗauke da sallama, ganin irin cikan da aka yi ɗakin ya so bata mamaki don abu ne ma da bata taɓa gani ba. Abun da fi bata mamaki har ma ta jijiri na ɗebanta shine ganin matar mijinta rashe rashe a tsakiyarsu, sai raha suke da ita kamar ma 'yar uwarsu. Take ta ji wani mugun ɓacin rai, idanuwanta har rufewa yake don tsananin kishi da haushi. Ganin yadda ta sake da su kamar ma sun shekara ma da sanin juna ya kuma harzuƙa ta ba kaɗan ba. To, ba mu san dai me zai faru a nan ba. Za mu ce muku za mu haɗu da kwa littafi na ƙarshe, wato littafin Laifin Waye, wanda da daɗi da ba daɗi, alhamdulillah labarin ya zo ƙarshe. Ruƙayyat Ibrahim Gawata tun daga na 40 ne ko littafin ake rubuta not editing, not edited, not edited. A haka har yanzu muka zo ƙarshen labarin ba tare da na yi ƙorafi ba. Don haka in kuka ji ana ta in ina ɗin sai ku haƙuri saboda yanayin rubutun ko.